To jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International, sunana Sahura Usman. Sakataren harkokin tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce har yanzu Iran tana da damar cimma kyakkyawar yarjejeniya da Amurka duk da irin tsayanin rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu. Hegseth ya bayyana cewa toshewar da sojojin Amurka suke yi wa tashoshin ruwa na Iran na ci gaba da yin mummunar illa, musamman ma ga mashigar nan ta Hormuz mai matuƙar muhimmanci. Ya ce zuwa yanzu sojojin Amurka sun kori jirage 34 masu ƙoƙarin shiga ko kuma fita ta mashigar. Wannan dai na faruwa ne bayan da Amurka ta ɗauki mataki na toshe tashoshin ruwan Iran domin ci gaba da yi wa Iran ɗin matsin lamba. Amurka ta ce har yanzu tana cike da fatan cewa Iran ɗin za ta amince da a zo a tattauna. Wani bidiyo ya nuna hayaƙi ya turnuƙe sararin samaniya a garin Khayam da ke kudancin Lebanon bayan da sojojin Isra'ila suka aiwatar da wasu manyan hare-hare a yankin. Lamarin da ya faru ne bayan sanarwar da aka bayar ta tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta wadda shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana. Rahotanni daga yankin na cewa ana zargin sojojin Isra'ila da rusa gidajen fararen hula da nufin sanya yankin ya zamanto kamar kufayi yanda jama'a za su ƙaurace masa. Har zuwa yanzu dai ba a sami cikakken bayani ba daga ɓangaren Isra'ila kan wannan zarge-zarge. To ana shan takaitattun labaran duniyar ne fa daga nan FVM Hausa International, kuma za a iya sauraron labaran FVM Hausa kai tsaye a gidan rediyon Kausain da ke Arlit a jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma sai Najeriya kan batun harkokin tsaro, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya alkawarin tura ƙarin sojoji da kuma kayan aikin tsaro zuwa jihar Zamfara bayan wata ganawar sirri da shugaban ya yi da gwamnan jihar Dauda Lawal Dare. Gwamnan ya shaidawa shugaban ƙasa irin ci gaban da aka samu ta fuskar tsaro a jihar, tare kuma da bayyana masa wuraren da ke buƙatar ƙarin tallafi domin dawo da zaman lafiya. Haka kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jaddada ƙudurin gwamnatin na tallafawa masana'antu a jihar Zamfara bayan da gwamnan ya bayyana karuwa a kuɗaɗen shiga na cikin gida na jihar da aka samu. Ganawar dai ta zo ne sa'o'i kaɗan bayan da shugaban ƙasar ya gana da gwamnonin jam'iyyar APC, inda gwamnonin jihohi da dama, ciki kuwa hada na Borno da Imo da Gombe da Benue da Ekiti da Enugu da Kwara suka halarta. To har yanzu dai muna Najeriya, amma kan batun jin daɗin ma'aikata, inda a jihar Gombe gwamnan jihar ta Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya amince da aiwatar da cikakken mafi ƙarancin albashi na ₦70,000 ga ma'aikatan ƙananan hukumomi a faɗin jihar. Matakin da ya zo ne domin inganta jin daɗin ma'aikata da kuma rage matsin tattalin arziki da suke fuskanta. Gwamnatin jihar ta ce za a fara aiwatar da sabon tsarin albashin nan take, tare kuma da baya tabbacin cewa za a bi ka'idoji da gwamnatin tarayya ta shimfiɗa. To ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan FVM Hausa International. A madadin Umar Abdullahi da ya haɗa mana sauti a nan, ni Saura Usman nake cewa da ku a ci gaba da bibiyar FVM Hausa a kafar Facebook da YouTube da kuma TikTok, har ma da Radio Kausan da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar.